Masu sauraro, za dai mu so da ku gyara zama tsab domin jin irin yadda ake ci gaba da gwabzawa tsakanin Iran da kuma Amurka tare da ƙasar ta Isra'ila. Wanda dai za ku ji halin da ake ciki dai, ƙasar ta Iran tana ci gaba ne da sabunta kai wasu munanan hare-harenta a yankin Gabas ta Tsakiya da kuma yankin Gulf da kuma duk wani sansanin sojin Amurka da ke yankin Gabas ta Tsakiya. Irin yadda wasu na ganin cewa fa tabbas idan aka ƙyale Iran ta ci gaba da abubuwan da take yi, to fa nan gaba kaɗan Iran za ta iya zama super power ma a duniya, ba a iya yankin Gabas ta Tsakiya ba. Sannan kuma haka zalika dai za dai ƙara jin wani mummunan hari da ƙasar Isra'ila ta sake kaiwa ƙasar ta Iran ɗin. Sannan kuma haka zalika dai za dai ƙara jin irin yadda ƙasar Iran ɗin, ƙasar Isra'ila da kanta ta bayyana akan cewa hare-haren ƙasar Iran tun da aka fara wannan yaƙin sun jikkata mata mutane akalla sama da mutum 6,000. Sai dai kuma za ku ji ba su bayyana adadin mutanen da harin ya kashe musu ba. Sannan kuma haka zalika dai za dai ƙara jin irin yadda shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya bayyana akan cewa yana da burin ganin sun mallaki man ƙasar na Iran baki ɗaya. Za ku ƙara jin irin yadda ya bayyana akan cewa suna nan ana ci gaba da tattaunawa na gaskiya tsakanin Amurka da Iran domin ganin an tsagaita wuta. Sai dai kuma za ku ji irin yadda a gefe guda kuma ƙasar Iran ta bayyana kan cewa babu wani tattaunawa da take da ƙasar ta Amurka, domin ta tabbatar da cewa Amurka maciya amanar ƙasa ne, kawai su bukatunsu da muradunsu kacal suka sa a gaba. Masu sauraro dai za dai mu so da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsinduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka domin sauraron cikakkun rahotannin. Bari dai mu ɗan leƙa sashinmu na tallace-tallace kafin daga bisani kuma sai mu kawo muku cikakkun rahotannin.
Alhaji, na ce suna jira ne fa, baka duba ba, dan na duba message na baka buɗe ba.
Wallahi tun ɗazu fama nake ta yi, har yanzu fa abin bai sauka ba fa. Ina zuwa, bari in duba dai in gani.
Yaya, lafiya ko? Tun daga gidan nake jin muryarka.
Wallahi kaya ne Imran ya tura min, kuma har yanzu in gaya maka waya ta ki buɗewa. Na sa data har sau uku amma abin ya ki buɗewa.
Yaya, ina gidan nan kuma ina da Cash Peso, kake da matsalar data.
Cash Peso?
Menene shi?
Application ne da suke sai da data mai sauƙi kuma mai inganci, sannan tana da ƙarfi. Bari ma ka gani, bari in tura ma.
A'a. Wallahi tallahi data tana da ƙarfi. Wai menene sunan shi kace?
Cash Peso.
To ni ma daga yau na zama Cash Pay.
To ya Shamsu, a ina za mu samu application na Cash Pay Soap ɗin nan?
Ku garzaya Play Store ko App Store domin sauke manhajar Cash Peso.
Za ku iya samun katin kira na kowane irin layi.
Ko kuskure kuka yi wajen sa kati kuka sa da yawa, za ku iya mai da shi kuɗi.
Sannan a manhajan Cashpay babu charges idan kun sa kuɗi.
Za ku iya sayan katin wutar lantarki. Za ku iya duba sakamakon jarabawa kamar WAEC ko NECO. Za ku iya cable TV sub.
Muna da ma'aikata da suke aiki dare da rana domin sauraron ƙorafe-ƙorafen ku.
A halin da ake ciki dai, abubuwa ne dai na ci gaba da ƙara dagulewa a yankin Gabas ta Tsakiya yayin da Amurka da Isra'ila suke nema su shiga tsilla-tsilla. Duba da irin yadda ƙasar Iran ke ci gaba da ƙara kai harare da kuma irin yadda Iran ɗin ke ci gaba da ƙara sabunta kai farmake-farmake akan ƙasashen da suke yankin Gabas ta Tsakiya da kuma duk wani sansanin sojin da ke yankin Gabas ta Tsakiya, da kuma ita karan kanta ƙasar ta Isra'ila inda take ci gaba da karɓan wasu sabbin makamai masu 'ya'ya. Kamar yadda wato halin da ake ciki dai yanzu dai Iran ɗin tana fito da wasu mugayen makamai ne waɗanda suke gudun dogon zango kusan kilomita 4,000, wanda Amurka tana ganin cewa fa ashe ba iya makaman ƙare dangi ya kamata a hana Iran mallaka ba, hatta wa'innan makamai masu linzami da Iran take mallaka kamata a dakatar da su, don fa tabbas Iran za ta iya zama babban ƙalubale da kuma barazana ga zaman lafiyar duniya, kamar yadda shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya bayyana kan cewa tabbas ƙyale Iran ta ci gaba da ƙara mallakan irin waɗannan makamai za ta iya kawo babban barazana ga zaman lafiyar duniya, kamar yadda ƙasar Isra'ila ma da kanta ta bayyana akan cewa tabbas fa ƙyale ƙasar Iran ta ci gaba da mallakan wannan makaman ba ƙaramin barazana ba ne ga duniya. Domin halin da ake ciki dai, Iran na ci gaba da jerin hare-hare ne a yankin Gulf. Iran na ci gaba da harba makamai masu linzami da 'ya'ya da kuma jirage masu matuƙa kan Isra'ila da kuma ƙasashen Gulf. Gwamnatin Kuwait ta ce wani hari da aka kai a tashar samar da wutar lantarki da kuma masana'antar tsaftace ruwan sha ya kashe wani ma'aikacin Indiya guda. Sai dai rundunar sojin Iran ta musanta kai harin, inda ta ce Isra'ila ce ta kai shi domin ganin ta haɗa faɗa. Rundunar tsaron Kuwait ɗin ta kuma ce ta kakkaɓo wasu jirage marasa matuƙa guda biyar da aka kai mata.
Wanda dai a halin da ake ciki dai, ƙasashen Larabawan da suke yankin Gabas ta Tsakiya ne dai suke ci gaba da fuskantar har-hare. To sai dai kuma kamar yadda ƙasar Iran ɗin take bayyana akan cewa duk wasu harare da take kaiwa ba wai tana faɗa ne da ƙasashen Larabawa ba da suke yankin Gabas ta Tsakiya da kuma yankin Gulf, a'a, tana da rigima ne da duk wani sansanin soji da suke a yankin Gabas ta Tsakiya, ko da ko a kowace ƙasa yake. Iran ɗin ta bayyana kan cewa tana hakan ne dai domin kare kanta daga irin munanan harare da Amurka da Isra'ila suke kai mata, inda daga ƙarshe dai ƙasar Iran ɗin ta baiwa duk wasu ƙasashe da suke yankin Gabas ta Tsakiya da suke ɗauke da sansanin sojojin Amurka shawara akan cewa su guji ƙyale Amurka ta dinga amfani da ƙasar su gurin kai mata hari, sannan kuma kazalika dai su guji baiwa Amurka damar ci gaba da zama a ƙasar su. Irin yadda da ƙarshe dai ƙasar Iran ɗin ta kara gargaɗi akan cewa ta gargaɗi masu otal-otal da suke yankin Gabas ta Tsakiya akan cewa su daina baiwa sojojin Amurka mafaka a cikin otal-otal ɗinsu. Matuƙar idan suka ci gaba a hakan, to fa tabbas otal-otal da suke yankin Gabas ta Tsakiya da ake baiwa sojojin Amurka damar samun mafaka a wayannan otal-otal ɗin, Iran ta bayyana akan cewa wayannan otal-otal ɗin za su halasta a kanta domin ta ci gaba da kai musu har-hare. Haka zalika dai ma'aikatar lafiyar Isra'ila ta ce kawo yanzu dai aƙalla mutum 6,000 ne aka kwantar da su a asibiti sakamakon hararen da Iran ta kai musu. Sai dai inda wasu ke ganin cewa kamar ƙasar Isra'ila ta takaita abubuwan, ma'ana dai bata bayyana asalin mutanen da aka jikkata ba, inda wasu na ganin cewa mutanen da aka jikkata sun haura haka. Irin yadda ita kuma ma'aikatar ta bayyana kan cewa mutum 6,000 ne dai yanzu aka kwantar da su a gadon asibiti sakamakon hare-hare. Ma'aikatar ta ce har kawo yanzu akwai mutum 121 da ake kula da su a asibitoci, inda mutum yake cikin munanan halhale. Sannan kuma ta bayyana adadin mutanen da suka mutu. Ma'aikatar ta lafiya ta kuma ƙara da cewa an kai wasu ƙarin mutum 232 da suka jakata zuwa asibitoci cikin dare, sakamakon irin yadda suka bayyana akan cewa ƙasar Iran tana ci gaba da kai musu wasu munanan hare-hare na ta'addanci. Sai dai kuma haka zalika dai sojojin Isra'ila sun ce sun kai hari cibiyar na'urorin tsaron samaniyar Iran da ke kusa da tekun Caspian hari. Wurin an ɓoye cikin wani yanki mai sarƙoƙin daji da ke tazarar mil 1,000 daga Isra'ila, kamar yadda sojojin Isra'ila suka bayyana cikin wata sanarwa da suka wallafa a shafinsu na X, wato Twitter wanda aka fi sani a baya. Isra'ila ta ce wurin na zama barazana ga rundunar sojin saman Isra'ila da kuma jiragenta, wanda hakan ne da ya sa ya ce suka bayyana kan cewa ya zama musu dole su mai da hankali gurin kakkaɓe waɗannan gurare. Haka zalika dai dakarun sojojin Isra'ila IDF sun ce sun sake kai hari kan jami'ar Imam Hussein a cikin kwanakin nan. A cikin wata sanarwa da dakarun suka fitar, sun ce jami'ar na ɗauke da wasu muhimman wuraren rundunar juyin juyin halin Iran inda ake gudanar da bincike da haɓaka makamai. Wannan na zuwa ne bayan wani irin hari da aka kai a baya kan harabar jami'ar a ranar 7 ga watan Maris, inda IDF ta bayyana cewa ita ce ta kai hari a wurin. Jami'ar tana cikin birnin Tehran kuma tana da alaƙa da rundunar juyin juya halin Iran, kamar yadda sojojin Isra'ila suka bayyana kan cewa su so kai hari kan jami'ar Imam Hussein da ke can ƙasar ta Iran ɗin. Sai dai kuma shugaban ƙasar Amurka wato Donald Trump ya bayyana akan cewa dai suna nan da burin ganin sun mallaki man ƙasar ta Iran. Haka zalika dai wani sabon harin makamai mai linzami da Iran ta kai ya haddasa gobara a wata matatar mai da ke Haifa a arewacin ƙasar Isra'ila. Bidiyon da aka fitar sun nuna yadda wuta ta kama ɗaya daga cikin manyan tankunan matatar, inda kuma hayaƙi ya riƙa tashi sama. Kamfanin dillancin labarai na AP ya rubuto cewa wannan ne karo na biyu da Iran ke kai hari kan matatar mai ta Haifa yayin wannan rikici na baya-bayan nan. Rahotanni sun ce an samu nasarar shawo kan gobarar. Hukumar kashe gobara ta Isra'ila ta shaidawa Reuters cewa wani tankin ajiyar mai ya samu illa sakamakon harin da ƙasar ta Iran ɗin ta kai. Irin yadda suka bayyana kan cewa suna nan suna iya bakin ƙoƙarinsu domin ci gaba da kare ƙasarsu da irin hare-hare da ƙasar Iran take kaiwa. Haka zalika dai Trump ya ce yana son mallakan man ƙasar Iran. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ce yana son mallakan man Iran, kuma mai yiwuwa ya ƙwace tsibirin Kharg, inda yawancin Iran take samun man da take fitarwa waje. Shugaban yana magana ne da jaridar Financial Times yayin da dubban sojojin kundumbala na Amurka ke kan hanyarsu ta zuwa yankin Gabas ta Tsakiya. Wakilin BBC ya ce da yake magana a cikin jirgin shugaban ƙasa Air Force One a daren da ya gabata, Trump ya ce Iran a shirye take ta miƙa tsibirin, in ba haka ba zai zama ba tata ba kamar wata sauran ƙasa kuma.
Sai dai kuma daga baya Trump ɗin ya ce za a iya cimma matsaya da Iran, yana mai bayyana jagororin ƙasar da cewa suna yin abin da ya dace. Yaƙin na Iran ya sa farashin mai a duniya na tashi, inda a yanzu haka ɗanyen man samfurin Brent ya sake tashi zuwa kusan dala 116 kan kowace ganga. Wanda a halin da ake ciki dai wasu na ganin cewa wannan yaƙi da Iran take yi, hakan ne ya sa gangan farashin mai ke ci gaba da ƙara tashin goron zabi a duniya. Sai dai kuma dubbanin al'umma suna ganin cewa fa Trump ya jima yana wasu irin maganganu akan ƙasar ta Iran, amma kuma har yanzu dai shi karan kansa Trump ɗin bai san inda ya dosa ba tun da aka fara wannan rigingimu, domin ya jima yana maganganu daban-daban kuma har yanzu ya kasa cika ko guda ɗaya. Ya jima yana maganganu akan ƙasar ta Iran, ita kuma Iran kusan kullum har yanzu dai tana nan akan bakanta, kuma kazalika ta ƙi ta tsorata duk da irin barazana da Trump yake yi. Wanda a halin yanzu dai Trump ya bayyana kan cewa akwai dakarun kundin bala sama da mutum 3,500 da suka doshi ƙasar Iran, sojojin ƙasa wanda za su je su gwabza, irin yadda ita kuma Iran ta fitar da sanarwa kan cewa a shirye take, kuma kazalika ta shirya wa sojojin kundin bala na Amurka da ake shirin turo su domin su gwabza yaki ta ƙasa, inda Iran ta bayyana akan cewa a nan ne dai duniya za ta tabbatar da irin ƙarfin da take da shi, domin ita ba cika baki take ba, ita kullum kawai so take a ga aikace. Kamar yadda duniya take mamaki irin yadda yanzu an doshi an fi wata kenan an gaza kawo ƙarshen Iran, wanda mutane sun wanda Turawa da Yahudawa da Amurkawa suna ganin cewa idan aka fara wannan rigima za a iya kawo ƙarshen Iran a cikin sati. Sai kuma gashi yanzu an haura wata ɗaya kenan Amurka da Isra'ila sun gaza kawo ƙarshen Iran. Haka zalika dai Trump ya sake nana ta Amurka na tattaunawa ta gaskiya da Iran. Shugaban Amurka Donald Trump ya sake cewa Amurka na tattaunawa ta gaskiya da Iran, wadda ka iya kaiwa ga ɗaukar matakin soji idan har ba a cimma yarjejeniya ba. A wani sako da ya wallafa a shafinsa na Truth Social, Trump ya bayyana Iran a matsayin sabuwar gwamnati ta Iran, wadda ya ce ta fi ta baya yin tunani da hankali. Trump ya ce an samu gagarumin ci gaba, amma ya kuma yi barazanar cewa idan ba a cimma yarjejeniya nan kusa ba, ko kuma ba a buɗe mashigar Hormuz ga harkokin kasuwancin nan take ba, Amurka za ta lalata gaba ɗaya dukkan tashoshin wutar lantarki da tsibirin Kharg da kuma wasu cibiyoyin tace ruwan tekun Iran. Ya jaddada cewa har yanzu Amurka ba ta lalata waɗannan muhimman wurare da gangan ba. Trump ya kuma ce wannan mataki zai kasance martani ne ga sojoji da sauran mutane da dama da Iran ta kashe a cikin shekaru 47 na mulkin tsohuwar gwamnati da ya kira mai muni. Sai dai ma'aikatan harkokin wajen Iran ta sake nanata cewa babu wata tattaunawa kai tsaye da ta gudana tsakanin Tehran da Washington tun bayan fara wannan rikici. Don haka wa'innan kalamai da shugaban ƙasar Amurka Trump ke yi kawai soki burutsu ne, babu wani sahihancin magana akan cewa Tehran tana tattaunawa da Washington. Inda dai a halin da ake ciki dai ƙasar Iran ta fito ta ƙaryata ƙasar Amurka. Gwamnatin Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta sake nanata cewa har yanzu bata shiga wata tattaunawa da nufin kawo ƙarshen yaƙin da ke gudana a Gabas ta Tsakiya da Amurka ba. Kakakin ma'aikatan harkokin wajen Iran Ismail Baghaei ya bayyana cewa ƙasar bata shiga wata tattaunawa da Amurka ko Isra'ila ba tun bayan fara yaƙin da ake da ita. Rahoton tashar Al Jazeera ya nuna cewa Baghaei ya bayyana hakan ne a wasu saƙonni da ya fitar a ranar Litinin 30 ga watan Maris ɗin shekara ta 2026, wato a jiya kenan. Ya ce ba mu shiga wata tattaunawa da Amurka ba a cikin kwanaki 31 da muka yi muna gwabza yaƙi, kamar yadda ya bayyana. Sai dai ya bayyana cewa abin da ya faru shine Amurka ta gabatar da buƙatar tattaunawa tare da wasu shawarwari waɗanda suka iso hannun Iran ta hannun wasu ƙasashe da suka shiga tsakiyar tare da ciki, ya ce da suka shigo tsakiya domin ganin an shawo kan wannan matsala, tare da har da ƙasar ta Pakistan. Baghaei ya jaddada cewa matsayar Iran kan tsakaita wuta bata sauya ba tun fara yaƙin da aka fara na 28 ga watan Fabrairu. Ya ce matsayarmu a fili take a halin yanzu da Amurka ke ci gaba da kai hare-hare da ƙarfi, dukan ƙoƙarinmu yana karkata ne wajen kare mutuncin ƙasar Iran, kamar yadda ya ce. Ya kuma zargi Amurka da cewa ta ci amana tare da yi wa tsarin diflomasiya zagon ƙasa sau biyu cikin ƙasa da shekara guda, kamar yadda Vanguard ta wallafa rahotonta. A cewar sa, ɗaya daga cikin waɗannan lokuta shine yaƙin kwanaki 12 da aka yi a watan Yunin shekara ta 2025, wanda ya fara da hare-haren Amurka da Isra'ila kan cibiyoyin soja da na makaman ƙare dangi na Iran yayin da ake cikin tattaunawa. Wannan bayani na Iran na nuna cewa har yanzu babu wani ci gaba a ɓangaren sulhu.
Yayin da rikicin ke ci gaba da tsananta tsakanin ɓangarorin biyu, duk da Amurka ta ce an fara tattaunawa, amma ita kuma Iran ta bayyana kan cewa babu wani tattaunawa. Wanda dai har yanzu dai abubuwa dai suke ci gaba da ƙara dagulewa, yayin da sama da miliyoyin Amurkawa ne suke ci gaba da gudanar da zanga-zanga akan cewa bai kamata ƙasar Amurka ta yi ta shiga rigimar da babu ruwanta ba, inda suke bayyana kan cewa Trump shi kaɗai yake wannan rigima da Amurka, inda Amurka ta bayyana kan cewa Trump shi kaɗai yake wannan rigima a yankin Amurka, domin Amurkawa ba sa goyon bayan ci gaba da gwabza yaƙi da Amurka ta sanya kanta tare da Isra'ila da suke gwabzawa da Iran. Inda a da ke ciki da dubbannin Amurkawa ne dai da kuma wasu Yahudawa suke ganin cewa fa gwara a zo a zauna a teburin sulhu, wanda shi karan kansa shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yana da buƙatar ganin an zauna a teburin sulhu, domin fa gani suke fa aka ci gaba da wannan gwabza yaƙi fa tabbas Iran za ta iya yi wa tsaron ƙarfin za ta iya yi wa ƙarfin da Amurka take da shi illa a sauran ƙasashen duniya, domin za a dinga kwatanta kan cewa Iran ma ta ja da Amurka, babu wani abin a zo a gani da Amurkan ta iya yi, kuma ba wai iya Amurka kaɗai ba, a'a, taron dangi aka yi wa Iran ɗin, wato Isra'ila da Amurka, sannan kuma da wasu sansanin sojojin Gabas ta Tsakiya, wanda Iran za a ce ita kaɗai ce ƙasa da ta tsaya tsayin daka da kafafunta take ci gaba da gwabza yaƙi da su, wanda yanzu an kwashi sama da kwanaki 30 da 'yan ɗori kenan, amma an gaza shafe tarihin Iran kamar yadda a baya ake ta ikirari, wanda a yanzu dai ana ta buƙatar ganin a zo a zauna a teburin sulhu. Domin masu sauraro, kun san cewa haka kawai dai ba za a buƙaci a zo a yi sulhu ba. Duk wanda kuka ga fara neman sulhu, to fa tabbas ya ga fa abin ya fi ƙarfinsa ne, shi yasa yake so ya ga an koma a teburin sulhu. Shin masu sauraro, kuna ganin cewa ya dace da a zo a zauna a teburin sulhu domin kawo ƙarshen wannan rigima, duba da irin yadda Amurka da Isra'ila suka fara ganin kamun ludayin, ko kuma a kuna ganin kawai gwara Iran ta ci gaba da gwabzawa har ta samu nasara domin ta zama ita ce ƙasa da za ta zamto ƙasa da take da super power, ko kuma ƙasa da ta iya ja da Amurka a faɗin duniya kuma ta yi nasara? Duk dai za dai mu so da mu ji irin naku ra'ayoyin a